Zanna Hassan Boguma, Zanna Boma na Borno, kuma darekta ne a ma'aikatan ƙananan hukumomi. Alhamdulillahi, Allah ya kawo mu sallah na azumi, kuma an yi bukukuwa, jama'a sun fita masallatai, an yi sallah. Duk inda aka yi sallah an cika sosai. Saboda haka muna farin ciki da Allah ya kawo mu wannan lokaci, kuma muna roƙon Allah ya maimaita mana, sannan kuma ya ba mu ladan abin da muka yi, sannan ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu a nan arewa maso gabas, Borno da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Alhamdulillahi, jama'a ta ko'ina an yi dafifi an fita, kuma an ga yadda aka taru duk da wannan barazana da 'yan ta'adda suke mana na rashin zaman lafiya. Duk inda aka san dai ana sallah a cikin faɗin Borno, ba inda ba a cika ba, ba inda ba a fita ba. Kuma jama'a sun yi abin wato fiye ma da yadda aka saba.
To ya kake ganin yanayin tsaron a fannin nan?
Eto, tsaro abu ne wanda yake yana nan, yana Hausa da Turanci muna cewa yana fluctuating, abu ne yana zuwa yana komawa. Mu kullum kiran da muke wa jami'an tsaro ba komi ne ba, su yi iya ƙoƙarin su su ga sun daƙile wannan musifa da ta addabe mu. Wannan fitina fitina ce ta ki ci ta ki karewa. Saboda haka muna kira ga ainihin jami'an tsaro, musamman jami'an soja, wanda ainihin primarily wannan ita ce aikinsu, su tashi haikan, su tsaya su yi abin yadda ainihin aka san su da shi. Don fi sabilillahi, kamar kullum muna wannan magana, yaran nan ba wani ainihin kasawa aka yi da su ba. Yara ne wanda ainihin na ɗaya soja an yi training ɗinsu, an tarbiyyantar da su akan ainihin yaki ta kowane irin fanni, kuma ainihin sarrafa kowane irin makami. Amma sai suka gaji, suka nuna yaran nan sun fi su dabaran yaki. To wannan abun abu ne wanda kullum yana damun mu 'yan ƙasa. Sojan Najeriya, kamar yadda muka sani, ba inda ba su je sun yi nasara ba, ba abin da kuma zai hana su su yi nasara akan wannan tsiraru na yara. Saboda haka muna kira ga hafsoshi na soja da kuma sauran ainihin jami'an tsaro su tashi su yi aiki tsakaninsu da Allah don ƙasarsu ta samu lafiya.
Yanzu da aka yi nasarar kammala idi, akwai wasu tsare za ku yi saboda na fada kuku ne ba wani tsare?
Eh, akwai da shi fada dama in lokacin sallah ya zo, da azumi da kuma sallan ainihin layya duka, bayan an sauka daga ainihin filin sallah za a zo gida. In na azumi ne, Shehu zai zanna a yi fatiya ya shiga gida. Washe gari za a taru a fada. In aka taru a fada za a yi sadaka, duk ainihin jama'an gari da ainihin su fadawa da 'ya'yan sarauta sarki da bayin sarki da manyan gari, kowa za su zo su nuna ban girma ga Shehu, a yi addu'a na zaman lafiya a ƙasa. Sannan kuma Shehu akwai liyafa a yi musu, kowa za a zo. Kaga a Borno, duk ainihin kabilu da suke Borno ɗin nan suna da shugabanninsu da kungiyoyinsu. Za a ajiye musu abinci, ko ina za su zo su ci, sannan su zo su yi addu'a a gaban Shehu, su yi masa fatiya na ainihin nema masa lafiya da kuma ainihin tsawon rai da kuma nema wa ƙasarsa lafiya. Wannan al'ada ce wacce ana yin sa fiye da shekaru 1000 na ainihin zamantakewa na Borno da muka sani.
Za akwai hawan daba ko kuma akwai?
Eh to, da lokacin da muke da lafiya, kamar yau da muka yi sallan nan, dama da dawakai za mu fita. Idan aka sauka a sallah, Shehu zai hau doki, dukkanmu akan doki mu raka shi mu zo fada a gaisuwa, kowa ya koma gidansa kafin nan a sake taruwa gobe. Kowane sallah da ake ɗin nan, daga shi sallan azumi da kuma sallan layya, ana hawa. Da a Borno sallan Maulidi ita ce babbar sallah. A wannan duk hakimai za su shigo cikin gari a yi hawan daushe, duk a hau doki, a yi liyafa sosai mai kyau. To amma wannan an bari, amma duk da haka salloli biyu ɗin nan, azumi da layya, ana hawa. To amma don wannan rashin tsaro da kuma batu na ainihin COVID-19 ɗin nan ya sa hawa din sai aka daina don wannan din.
A bana gaisuwa ne kaɗai za a yi kenan?
Eh, gaisuwa ne kaɗai za a yi, haka haka.
Shi wannan gaisuwan ya jima na tsawon lokaci ana gaishe gaishe a fada, ya samo tarihi sosai mai tsawo.
Ya samo tarihi sosai, ai duk ba ma Borno kaɗai ba, duk inda akwai masarautu suna da wannan al'ada. Hatta ma na Ingila suna da nasu al'ada. Idan lokaci ya ba za a taru a fada, duk masu naɗi naɗi nasu na sarautar nan za su zo su yi gaisuwa na ban girma. Ba komi ne ba, suna paying homage, suna nuna ainihin biyayyansu da kuma ainihin yardansu ga sarkinsu. Saboda haka wannan abu ne wanda yake ya ɗauki shekaru da yawa ana yi a ƙasashe daban-daban. A namu Borno nan ma, sama da ainihin shekarun da aka san Borno ta zanna ba a daina ba har zuwa yanzu.
Akwai wani shawari ko kira yake shiga al'ummar Borno?
Eto, kira da zan yi ga al'ummar mu ta Borno, mun ga yanayin da muke ciki. Wannan abu ne wanda yake ya damu kowa. Yanzu abu ta warwatsu cikin ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka abin da ba mu iya shi a Borno ba inda zai iya. Dan da can lokacin da komi yake lafiya ma, mutane a wani waje za su zo Borno don ainihin a rokan musu Allah. Don me? Don sun san muna da Alkur'ani, muna da malamai. Saboda haka muna kira ga mutanen Borno, ba wani abin da ainihin zai kawo mana lafiya ko zaman lafiya banda ainihin addu'a ga Ubangiji. Mu yi wa Allah addu'a, mu roki ainihin Allah ya ba mu lafiya, sannan kuma ya ba mu mafita a cikin wannan al'amari namu wanda ya dami ƙasa, ya dame mu gabaki ɗaya. Shau shekaru 10 da wasu 'yan watanni, wannan abin ta ki ta ki karewa. Saboda haka abin da za mu yi, mu labudda mun roki Allah cikin azumi, kuma muna nan kama roƙon Allah, kuma da can ma muna roƙon Allah. Saboda haka yanzu ma muna kira ga jama'anmu a ci gaba da roƙon Allah, a ci gaba da yin sadakoki a kowane unguwanni, kowane loko-loko na unguwanni, a yi sadaka, a hau gumba, a yi kunu, a yi kosai, a yi ainihin waina, ko menene, ko kuɗi haka ma in Allah ya sauwake maka, a yi sadaka da shi, sannan a yi tawassuli da shi wajen Allah akan cewa Allah ya ɗauke mana wannan musifu da ke addabar mu a ƙasar nan da kuma Najeriya gaba ɗaya.
Masha Allah, hamdallah, an sha ruwa lafiya, an yi sallah da lumana, baɗi Rabbi ya maimaita.
Masha